Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Lokacin da harkokin tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a Mali, inda har ta kai Amurka ta kira ga wato ta yi kira ga 'yan ƙasar da su fice daga Bamako. 'Yan Nijar, musamman masu kishin ƙawancen IES, sun soma nuna damuwarsu dangane da halin da ake ciki a Malin, tare da soma yin kiraye-kirayen ganin ƙasashen wato ga ƙasashen Nijar da Burkina Faso akan su kai ɗauki da mu magance halin da Malin take ciki. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A jamhuriyar dai ta Nijar, 'yan ƙasar da dama ne dai ke tambayar kansu kan dalilin da yasa ƙasashen Nijar da Burkina Faso suka sa ido suna kallon Mali na fadawa sannan a hankali a hannun 'yan bindiga ba tare da sun iya kawo mata wani ɗauki ba. Duka da yarjejeniyar ta haɗa ƙasashen na IOS na kaiwa juna ɗauki idan har ɗaya daga cikinsu ta fuskanci hari. Muhammad Murtala, wani ɗan fafutukar hula a Yamai, na ganin dole ne a taimaka ma ƙasar ta Mali a wannan hali da take ciki.
Ko ta wata hanya ce ya kamata a yi yanda aka kai ma ƙasar Mali ɗauki, ko da a ce ƙasar bata wadatu ba duka da man fetur, a ce dai jami'an tsaro ba su da matsalar mai.
A wasu 'yan ƙasar da dama kuma damuwa suka nuna kan yadda 'yan bindigar ke ci gaba da addabar ƙasashen ba tare da sabbin abokanan hulɗar ƙasashen na IAS irin su Rasha sun iya yin wani abun a zo a gani. Ta hakan ne ma wata takardar da ta karfaɗe shafukan sada zumunta da aka danganta da ofishin jakadancin Rasha da ke Cote d'Ivoire na kira ga 'yan ƙasar ta Rasha da su bar ƙasar Mali, abin da Muhammad Murtala ke cewa bai dace ba.
Su Rasha, in kowa ya yi wagga tambayar na jami'an shi su koma, su dai Rasha bai kamata ba, in dai abokan ƙwarai ne wanda su ne ƙasa ta kwari wanda Mali ta ƙulla ƙawance da su da aka kori Faransa daga ƙasar Mali. Kenan ya kamata kwa su taimaka ma ƙasar Mali. In daga can Rasha ne ma ana iya ɗauko mai a kawo shi Mali. Balle ma kuma suna iya kawowa dakaru da jami'an tsaro wanda za su zo su tsare iyakan Mali inda mai zai shiga ƙasar Mali.
Abdul Nasir na Hantsi Jori fargabar shi ya nuna kan matakin ƙasashen, musamman Rasha, na kira ga mutanen nasu da su bar Mali.
Idan manya-manyan ƙasashen duniya waɗanda ya kamata su kama ma ƙasar Maliya domin ta hita cikin wannan matsala suke nuna buƙatar da su jaye mutanensu, to abin yake ƙara ba mu tsoro, saboda kowa ya san ƙasar Rasha su ne ma a wanga lokaci ƙasar da Maliya take bugun gaba da su.
Sai da a cewar Mamman Manu, wani mai ra'ayin ƙawancen IOS, Rasha da sauran ƙasashen Turawa duka jiji ne da shakkanwa.
Ni abin da ke bani mamaki, ya za ka cewa wai wata ƙasa ce za ta kawo maka ɗauki? Ya za a yi ma a ce ƙasa sojoji na mulkin ƙasa, a ce kuma yau 'yan ta'adda suna samun kutsawa cikin ƙasa su yadda suka ga dama, har a ce suna tare mai da ake son ya kai cikin ƙasa, a ce yau 'yan ta'adda su ne ke tare man bai hucewa? Kenan akwai matsala.
Baya ga hare-haren da 'yan bindigar ke kaiwa a ƙasar ta Mali, sun kuma ƙaddamar da wani nau'in yaƙi a ƙasar inda suka haddasa mummunan matsalar man fetur da makamashi, matsalar da ta gurgunta dukkan sassan tattalin arziki da rayuwar yau da kullum a ƙasar ta hanyar sanya shinge a kan manyan hanyoyin samar da kayayyaki.
A gaida Cima'ila Isufu. Somalia na fama da mummunan farin da aka jima ba a fuskanci irinsa ba a cikin gwamman shekaru. A yankuna huɗu na ƙasar, miliyoyin mutane ne ke fama da ƙarancin abinci da ruwan sha. Tun a farkon wannan shekarar gwamnatin ƙasar ta ayyana dokar ta ɓaci ta jin kai tare da neman agajin gaggawa daga masu ba da tallafi na ƙasa da ƙasa da kuma 'yan ƙasar da ke wato waje. BBC ta ziyarci wani sansanin 'yan gudun hijira a Garbodadar da ke gabar yammacin ƙasar domin ganin yadda iyalai ke fafutukar tsira daga tasirin farin. Ga fasar rahoton Abdulrahman Dimbil.
Ƙwailin Jimakali Dukali na zaune a ƙarƙashin wata ƙaramar bishiya da ke wajen sansaninsu na Garba da Dar. Fuskarta cike take da damuwa da tashin hankali. Mummunan farin ya yi awon gaba da raƙuma da awaki kusan kimanin 400.
Waxaana keentay halkan abaar culus.
Abin da ya kama nan shine mummunan fari. Lokacin da dabbobinmu suka mutu, sai muka yi ƙaura zuwa nan. Rayuwarmu ta ƙare a cikin tsaunuka. Mun zo nan babu komai a hannunmu.
Garbadadar na da nisan kilomita 75 daga gabar yammacin Somali. Sama da shekaru 3 kenan ba a samu ruwan sama ba, ƙasar ta koma tamkar hamada. A cewar Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Mutane sama da 74,000 ne ke rayuwa a garin Lughaya, wanda a yanzu ke cikin matsanancin fari. Da dama daga cikin mutane da ke zaune a yankin na buƙatar agajin gaggawa, inda wasu ke cin abinci sau ɗaya ko biyu a rana kawai.
Deegaantii hore maahayna ta dambe 2 sanaa noogu daran.
Ba mu taɓa fuskantar irin wannan mummunan fari ba. Shekaru 2 da suka gabata sun kasance mafi tsauri. Babu wani hali da ya fi wahalar da muke ciki yanzu. Muna fama da yunwa, ƙishirwa da cutar tamowa. Ba mu da komai sai jiran taimako.
Waxaan haystay waxay ahaayeen 300 oo neef.
A da ina da kimanin dabbobi 300 da kuma wasu uku da ake amfani da su wajen ɗaukar kaya, ciki har da jakuna biyu. A yanzu an bar ni da guda biyu kacal, komai ya ƙare. Har zuwa yanzu babu wani tallafi da aka bamu.
Mutanen da ke cikin sansanin 'yan gudun hijira na Garba da Dar na rayuwa cikin halin ƙaura da matsalar sauyin yanayi. Mummunan yanayi da rushewar muhalli sun ƙara jefa rayuwarsu cikin tsaka mai wuya, yayin da gwamnatin Somaliya ta ce tana aiki da hukumomin jin ƙai domin kai ɗauki. Kana jan ƙafar da ake samu ya faru ne daga masu bayar da agaji na ƙasa da ƙasa. Abdulrahman Muhammad Ismail shine shugaban hukumar kiyaye aukuwar bala'o'i da alkinta abinci, kuma sakataren kwamitin karta kwana na lura da fari na ƙasar.
Runtii dhinacan dee hay-adahan internationalka ha noqoto dee UN-ka.
Tabbas hukumomin ƙasa da ƙasa da na cikin gida, ciki har da na Majalisar Ɗinkin Duniya, da yawansu da ke dogaro da tallafin USAID sun fuskanci raguwar tallafi fiye da kashi 50 cikin 100, wanda hakan ya haifar da ƙara tsananta matsalar.
Hoos u dhac halkaa hay-adaha ka yimi wixii aan laga filinay inay qabtaan.
Duk da cewa an samu sauyin yanayi a wasu sassan yankin, jama'ar da ke yankin gabar tekun na ci gaba da fama da fari da matsanancin halin rayuwa. Yayin da lokaci ke ja, makomar da dama daga cikinsu na ci gaba da kasancewa cikin rashin tabbas.
A gaida Ahmad Kabo Idris da fasar rahoton Abdulrahman Dimbil. To idan muka sake koma Najeriya, hukumar yaƙi da fasakauri ta ƙasar wato custom ta ce babu gaskiya a zargin da majalisar dokokin jihar Kano ke yi cewa an fifita wani ɓangare na ƙasar a aikin tantance waɗanda za su shiga aikin hukumar. Majalisar dai ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta soke ɗaukar sabbin ma'aikatan hukumar ta custom bisa zargin rashin adalci ga wasu jihohin. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Tun da farko dai yayin zaman majalisar dokokin ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Jibril Ismail Falgore, 'yan majalisar sun nuna ɓacin ransu kan yadda suka ce an gudanar da aikin ɗaukar ma'aikatan hukumar kwastam, inda suka yi zargin an nuna son kai da rashin adalci. Shugaban masu rinjaye na majalisar Lawal Hussaini Dala, wanda ya gabatar da batun a zauren majalisar, ya ce babu gaskiya a cikin tsarin.
Hukumar kwastam ta Najeriya ta ɗauki cadet customs masu anini ɗaya da ake fara ɗiba mutum 1,765. A cikin wannan 1,765, in kai kalli al'amarin Lagos State kaɗai, jihar Lagos inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito, tana da sama da 200, yayin da Kano take da mutum 13. Gabaki ɗaya jihohin Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, Kaduna da Jigawa ba mu kai adadin da Lagos State take da shi ba. Ina hukumar Federal Character?
Amma idan kuka samu waɗannan alƙalma?
Hukumar kwastam ɗin ce ta recently releasing, recently ɗaukan da take na cadet customs. Ba ɓoyen abu bane, amma ba za su a sani ba saboda kawai a shammaci mutane. Wannan abu idan ba mu fito mun yi magana mun an karar da mutane ba, zai cutar da mu, domin nan gaban ka kaddara wa'annan cadet customs su ne nan da shekara 15, 20 za su zama manyan jami'an kwastam na Najeriya. To za mu waye gari mu rasa komai, mu zama ba mu da komai.
To sai dai hukumar yaƙi da fasaƙaurin ta kwastam ta bayyana cewa samsam babu maganar ɗaukar waɗannan ma'aikata, ballantana a ce an baiwa wani ɓangaren Najeriya fifiko. Kakakin hukumar Abdullahi Aliyu Mai Wada ya bayyana cewa har yanzu ma ba su kammala aikin ɗaukar ma'aikatan ba.
Wannan tuhuma da ake magana ce wadda ba ta da tushe, ba mu san a ina aka samu ta ba. Farko an fara yada wannan labari na kanzon kurege a kafafen yada zumunta na social media. Wani ya tashi da sassafe ya ɗauko ya rubuta alƙalama da ya saka ya baza. Muka fitar da sanarwa cewa wannan abun ba haka yake ba, mu ma zo wannan matakin ba. Ba mu ɗauki kowa ba, ba wanda aka ɗauka, balantana har wani ya kukan cewa ba a yi mashi adalci ba. Jarabawa suka yi, kuma jarabawan nan ba a ma fitar da sakamakon waɗanda za a ɗauka ba bayan jarabawan nan. Da kwai Matakai da yawa bayan jarabawa da akwai abin da ake kira physical verification, sannan za a zo a duba takardunsa ma na gaske ne. So ba a kai ma wa'annan matakin ba kafin a ce an ba mutum wai appointment letter na ɗaukan aiki. So babu wanda aka ɗauka, babu wani suna da aka fitar, balantana wani ɓangare na ƙasar nan ya ce an mashi.
Yanzu kamar zuwa yaushe ne ake sa ran sunayen za su fita?
Da zarar mun gama duk wasu aiki administrative ayyukanmu, insha Allahu za mu faɗi ne mataki na gaba da zamu.
Maiwada ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da kada a siyasantar da wannan magana, inda ya ce za su riƙa sanar da 'yan ƙasa kowace gaba game da ɗaukar ma'aikata a hukumar, sannan ya ƙara da cewa za su yi ƙoƙarin bin ƙa'ida da dokokin da tsarin aikin kwastam suka gindaya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To dai masu sauraro, kamar yadda kuka ji tun a farkon labaran nan akan batun da wato ƙasar Mali a yanzu haka take ciki. Wanda babu shakka kasancewa wato ƙungiyar AES wadda ta haɗa Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali sun yi wannan haɗaka ne ba don komai ba, ganin wato suna sharewa wato junansu hawaye na wato matsalolin da suke fama da shi. Sai ga sha wannan lokacin 'yan ƙasar Mali na ci gaba da wato kokawa akan wato shiru da suka ga wato ƙasashen Nijar da kuma Burkina Faso sun yi akan halin da wato ƙasar Mali take ciki a wannan lokaci na wato hararen 'yan bindiga da suke fama da shi a wannan lokaci da kuma ta'addanci. Wanda yanzu haka wato masana sharhi na ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan yadda suke kallon wannan lamari yadda yake kasancewa tsakanin wato ƙasar ta Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali. Shin wai har yanzu wannan alaƙa tana tsakani ne ko kuma ta rabu? Domin babu shakka wasu na ganin cewa da wannan alaƙa har yanzu tana nan da take tsakanin wato waɗannan ƙasashe guda uku, to fa babu shakka ya kamata yanzu haka a ga wato ƙasashen Nijar da Burkina Faso sun miƙe tsaye ganin wato sun share wa ƙasar Mali hawaye. Ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na wannan lokaci.